Da fatan ka yi min zane na.
Ina na hotonki? Ba a waya kika tura min ba? To tun a ranar ma ni na goge shi.
Ka goge?
To me zan yi da shi?
Shi kaɗai ne da ni fa, akan me zaka goge min hotona?
Zan tsaya ina kallon ki ne?
Aikin banza, aikin wofi. A haka zaka ƙare, ba za ka taɓa ci gaba ba.
Amma na yi miki uzuri da yiwuwar ke 'yar mahaukata ce.
Ha, kai me haka?
To idan ka ƙara kiran wannan namba, sai na ci maka mutunci. Banza, shashasha, ba gidaje.
Matan nan bar kanta ta bada nan ba ta ce in ka zo ka kira ta.
Ni ma ta kirawo ni, amma ni ma ta rama abin da kai wa mahaifiyar.
Amma baba, wannan yare sai na ci mata mutunci.
Kai? To wallahi ba zan ƙyale shi ba, mama ba ni waya.
To me zaki masa?
Igiyar So labari ne na soyayya, labari ne na ban al'ajabi, labari ne na ban dariya, wani lokacin ma har da ban haushi. Igiyar So.
Ko da wannan yarinya ta ƙara kiranka, da Allah ka kaɗaga.
Wallahi sai na ɗaga.
To ba iyaye na ka zaga ba, naka ka zaga. Kuma wallahi idan ka ƙara kiran wannan layin, sai na ci maka mutunci, hukuma ce za ta raba ni da kai. Banza kawai, jaki.
To Allah sa dai mata aure bace.
To sai me? Me zai faru?
Hakan yana nuna kin ƙara kiransa kenan ko?
A'a, ba nan basa bace.
Saboda haka yanzu ka ƙara kiranta.
Wallahi baba, yarinyar nan za ta raina ni.
To umarnin kanka zaka bi ko umarni na zaka bi?
Igiyar So labari ne na masoya guda biyu tsakanin mace da namiji, inda allura take ƙoƙarin tono garma, to sai dai ba a san inda gizo ke tsakar ba, ta ina ta fara, ta ina za a ƙare. Igiyar So, Igiyar So.
To amma me yasa baka neme ni da wannan matsalar ba? Ai ka san ina tare da masu faɗa aji a ƙasar nan.
Ai kowa zai iya faɗin haka, saboda abu ne wanda yake a bayyane.
Kuma zan tabbatarwa da mutane maganar da nake faɗa gaskiya ce.
Igiyar So a wannan tasha tamu ta Arhouse Film Production a YouTube channel ɗinmu za mu riƙa kawo muku wannan shiri misalin ƙarfe 8 na dare duk ranar Litinin. Igiyar So, mashirin shirin da kuma ba da umarni shine Nura Mustapha Waye, darakta daraktoci.
Kun gane? To fi sabilillahi na ta ya taɓu shine ta samu damage a wannan abubuwan, shi sa kika ji sautin muryarta bana tunanin zai fita nan kusa. Seriously, na ta ya taɓu, bana tunanin cewa za ta iya yin magana nan kusa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ki taimaka min don Allah, idan lafiya ne ki ɗauki wayata. Idan ba lafiya ba kuma ki faɗa min na baro karatu na na zo. Umma, Amir ne ya turo sako ko lafiya. Idan ba lafiya ba a sanar da shi zai baro karatun sa ya zo.
Ba za a faɗa ba.
So magana. Ina so mu yi magana da kai. Ina son ta zama na ƙarshe da ni da kai. Ha. Ha. Amira, wace magana za mu yi da ke? Ina fata dai ba wani laifi na miki ba, eh? Ba wani laifi na miki ba, eh? Amira, me na miki haka? Me haka saboda Allah da Annabi? Wallahi, wallahi barin gaya miki, Amira, baki isa ki tafi ki banni ba. Ko ana ha maza ha mata, muna tare da ki.
Amira, tafiya ba mutuwa ba ne. Akwai wani abu da ya ɗan sarƙaƙe ni, amma ta yaya ina ji ina kallo zan tafi in bar masoyiyata, eh Amira?
Akwai wani yanayi da nake ji, Amir. Ji nake in ka tafi kaman ba za ka dawo ba.
Saboda me, Amira? Ai ban ga abin da zai sa idan na tafi ba zan dawo ba. Babu wani abu da ya isa ya hana ni idan na je ba zan dawo ba. Kawai ina zuwa in na dawo kin ga sai mu aure ni da ke ko?
Don Allah Amir, ka dawo mu yi aure.
Na miki alƙawari in na dawo za mu yi aure, kin ji? Ni dai burina. Ah, salamu alaikum. Eh, na gajiya, lafiya. Da Allah ina tambaya ne da Allah ko da ka sani da masu gidan nan suke hali.
Wannan masu gidan ina ga yau kwanan su 3 ma da tashi daga gidan nan gaba ɗaya.
Kwana 3 kuma?
Eh wallahi kwanan su.
Ah, da jima na da Allah. Da Allah baka da wani information ko gurin da suka koma ko wani waje dan Allah?
To jita jice an ce ma garin suka bari, wasu kuma sun ce suna ganin saboda ina ga rikici ne ya haɗa saboda ƙanin mai gidan ya tada rigima wai sai an sai da gidan saboda gado.
Eh, ƙanin mai gidan?
Eh, shine wannan.
A jima na da Allah.
A ka karɓa.
Oh my God.
A'a. Me nake gani haka? Dama maganar dawo taka to ashe wayar da aka yi min gaskiya ne kenan. Ka dawo?
Eh, na dawo ne.
Ka dawo?
Wa nake gani kamar Amir?
Amir ne gashi.
Saukai yaushe? Kenan maganar da Alhaji ya faɗa da gaske ne ka taho ɗin?
Da gaske ne. Daman ba wani abu ba ne, wata 'yar matsala ce.
Eh, ga dukkan alamu ai ko baka faɗa ba na ga akwai matsala a tattare da kai.
Wallahi.
Me ce matsalar?
Eh, daman matsalar daman ba wata matsala ba ce, a Amira ce dama.
Amira? Me ya faru da Amira? Me ya faru da Amira?
A'a, ya aka yi Balkisu? Balkisu, ya aka yi ne?
Lafiya ƙalau Amir.
Ka amma gaskiya ganin ki ya ɗebe min kewa da wata damuwa da take damu.
Ina yi ne, yaushe ka dawo gari kuma?
Ai na kai sati 2 da dawowa, sai dai kuma hankalina ne ba a kwance yake ba.
Me ya same ka? Me ya ɗaga maka hankali? Ina fata dai komai lafiya.
Ina fa lafiya. Ina Amira take dan Allah? Kuma me yake damunta?
Ni ma ban san inda take ba, amma dai ina da labarin duk abin da ya faru.
Kina labari? To dan Allah ba ni labari mana, me ya faru?
Kaga Amir, Ba magana ce wacce za mu iya yin shi a tsaye akan titi haka ba. Gaskiya sai mun zauna.
Okay, to no problem. Kin san menene? Shigan zuwa rage miki hanya. Na san yanzu daga wajen aiki kike, daga salon kike. Zago mu shiga mu je ko? Mu je, mu je, mu je Balkis ko? Abin da ya faru kenan. Allah, Allah sarki, amin.
Ya kake yi? Ban haifi yaron da zan ce ga abin da nake so ba, sannan kuma wai sannan haija da ni. Ƙarya kake yi. Dole kai karatu. To idan baka karatun ba, da wannan ido kake so in kalli mutane? Eh, in ajiye kunkuzin ina da duk abin da ya kamata in tanadar maka dan kai karatun, sannan kuma in ce ga yadda. Ƙarya kake wallahi. Allah, ƙarya kake. Ka ji na gaya maka, gara ma ka dawo hayyacinka.
A gano wannan kes ɗin saboda Yazid ya ɗau alwashin sai ya kashe Amira, sannan kuma daɗin daɗawa ya ce babu wani wanda ya isa ya aure ta sai shi. Shi yasa ka ga na zo na same ka, na san yadda za ku yi a dabarunku na 'yan sanda, yadda za ku bibiye abin a hankali a hankali don ku gano a'a ya kes ɗin yake.
Gaskiya ka yi dogon tunani, saboda magana kisa ba wasa ba ce ba. Gwanda da Allah ya sa kai sauri ka zo gaya mana, mu mun san yadda za mu yi mu ɗau mataki akan wannan abu, saboda ba ma so ta kai ga haka. Kar ka damu.
Shikenan.
Kar ka damu.
Na gode sosai.
Yawwa.
Na gode fa. Assalamu alaikum. Na gajiya. Hassan, a lafiya. Ka san dalilin da yasa na sa aka nemo ka? Ma na san kai malami ne na kurame.
Gaskiya ko wannan ba haka yake.
Na yarinyar da zan aura ne ta samu problem.
A sunan lahu.
Yawwa, to ba ta magana.
Allah sarki.
Amma za ta ji me kake faɗa.
Na'am.
Kuma za ku iya chat da ita. Muna communicating a waya.
Na'am.
But the problem shine, so sometimes tana mun wani irin abubuwa da hannu, to ba na ganewa, shine nake so ka fahimtar da ni.
Idan na fahimce ka, shin tana ji amma ba ta iya mayarwa. To abubuwan da suke ma ba ka fahimce su. To kamar me kenan?
Kaman alamomin soyayya.
Na'am.
Ina so in fahimce su, ko kuma idan na ɓata mata rai.
Na'am.
To ina so in fahimci, ko kuma ina so in bata haƙuri dai da
Duk na fahimce ka da wannan, duk mai sauƙi ne.
Okay.
Insha Allahu idan ka nutsu za ka fahimta. Kuma wannan ba wani abu ne wanda zai tayar ma da hankali ba. Dan za ta iya ma warkewa dan da abun bai ba da shi aka haife ta ba. Amma kamar soyayya, ai inda ka fahimta za ka ta nema haka, in ta ma nuni haka za ta nuna kanta, za ta yi ma haka. Wannan alama alƙawari kenan. In ta jijjiga, wannan ta saka a cikin zuciya, ta yi ma alƙawarin duk duniya sai kai. Wannan wani abu ne sauƙi.
Idan ta yi haka.
Insha Allah ta nuna ka, ta yi ma haka, to duk duniya sai kai. In ba kai ba sai rijiya ta Bahaushe.
Alama kuma in ka bata mata ko za ta baka haƙuri, ran ka ya ɓaci, ka fusata, ka tafi, ka dawo tana so ta baka haƙuri, ta rasa ya za ta yi. Za ga sai har kuka take yi, tana zubar da kwalla, ka rasa me take nufi. Za ka ta nema haka, tana abu ne, tana shafa zuciya, tana dan tana kai haƙuri, tana begin ɗinka. Mun san za ka har ta durƙusa ƙasa tana dan Allah kai haƙuri. Alama wannan haka ɗin da ake dan Allah kai haƙuri kenan. Wannan adin mai sauƙi ne insha Allah. In kana tare sai da dan Allah zaka fahimta. Kuma wannan aikin mu ne. Kuma ka sa hankali, tunda abu ne take yi da hannu, insha Allah zaka fahimta. Tunda wannan aikin mu ne. Aikin mu ne. Akwai wanda ba su
Amir, yanzu Amir, har na haifi ɗan da zan faɗa masa ga abin da nake so ki, babu abin da na rage maka a matsayina na mahaifi. Ka san da haka. Dukkanin irin gatan da uba zai nuna wa ɗansa, na nuna maka shi. Saboda haka kai ma tun da ne maka abin da kake so, baka isa in ce maka ga abin da nake so kuma na tabbatar zai amfani ka bari ka ce ba za ka yi shi ba. Kai har ka isa in ce maka ga abin da nake so fannin makaranta ka ce ba za ka yi ba? Ka isa?
Baba, ka yi haƙuri, ba zan yi jayayya da kai ba ko in nuna maka taurin kai. Kawai wannan ko da na je na yi karatun nan ba zai taɓa zama a cikin ƙwaƙwalwata ba ne.
What? Akan soyayya? Soyayyar da ba ta da tabbas? Soyayyar da mutum nawa soyayya ta kunyata, mutum nawa soyayya ta tozarta su a duniya. Sha sha sha.
Ka yi haƙuri baba, ni ma ina so in shiga cikin tarihin wanda suka ji kunya a soyayya, suka sha wahala a soyayya, suka ji daɗin soyayya. Don haka ni a yanzu ban da wani nutsuwa da zan iya yi a rayuwata da ya wuce soyayya.
Ka wuce kawai, idan ya dawo za mu yi magana da shi.
Na san za ki iya mama. Na gode sosai. Hello Balkisu ya? An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau Amir, ya gida, ya aiki? A'a, ban fita ba tukunna, ina salon.
Ok, to da Allah idan kin fito kafin ki je gida mu haɗu ta gefen anguwar ku mana. Kafin ki je gida ta layin dodo ko?
Ok, to ba damuwa. Mu haɗu nan da minti 30.
Eh, eh, layin dodo.
Ba damuwa, na gode ni ma.
Dan Allah, dan annabi ko ga wannan ki ba Amira. Ko nan da bayan shekara 10 ko shekara 15 ki bata. Ita kaɗai ce abin so na.
Ikon Allah. To, yanzu ke tafe lafiya ƙalau, ba gajiya.
Kuma
Yawwa.
Unguwa za ku yi?
Wallahi unguwa za mu je.
Amira, ga sako aka bani in baki.
Sako kuma? Wa ya baki sako ki kawo mata? Sako? Lafiya? Lafiya? Me ya faru? Lafiya? Me ya faru?
Iyalan gidan Alhaji Musa da na Bello Suleiman suna gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa ɗaurin auren Amir Musa da Amira? Ke.
To, ikon Allah. A'a.
Da wuri haka?
Lafiya ƙalau, ba gajiya. Amir, dan Allah ka yi haƙuri. Me yasa kake shiga rayuwar yarinyar nan? Ka san ta yaya muka yi muka shawo kan yarinyar nan muka rarrashe ta har ta haƙura, amma har yanzu kana bibiyanta. Me yasa ba za ka bata ta yi rayuwarta ba, ka yi rayuwarka kai ma? Me yasa kake shiga rayuwar yarinyar nan? Dan Allah, dan Annabi, ka bari mu yi rayuwarmu a talauce kuma ku yi rayuwarku.
A Umma, ki yi haƙuri, ki gafarce ni. Ba na yi haka ba ne don in muzanta mata ko don in ƙuntata mata. Ni ma ba yadda zan yi. Kuma duk duniya ba yadda nake so da ya wuce Amira, kuma ita nake so in aura.
Alhamdulillah. Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
A gafarce ni. Zan yi amfani da wannan dama tunda Allah ya sanya ga ku gaba ɗaya jimlatan kowa ya haɗu. To zan yi amfani da wannan dama in roƙi ku yafe min akan laifin da na aikata.
Wai Alhaji, me kake ƙoƙarin faɗa haka ne? Ko da dai raɗaɗin ciwon ɗanka ne yasa kake furta wayannan kalaman?
A'a, ba raɗaɗin ciwon ɗana ya sanya nake faɗin wannan magana ba. Raɗaɗin nadama ya sa ni faɗin wannan magana. Hakika na gane cewa duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara zai faru, babu wanda ya isa ya hana shi ya faru. Ku yi haƙuri. Hakika ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Dukkanin abubuwan da suka faru ni na kitsa su, kama daga buge wannan yarinya a mota da harba shi kanshi wannan yaro, ni na kitsa su.
Ni ne sanadiyar jefa ku cikin wannan masifar da kuke ciki daga kai har ita wannan.
To yanzu ka ga abin da ya faru, Alhaji. Don haka komai rintsi, duk abin da Allah ya shirya al'amarin shi babu wanda ya isa ya canza shi. Kana ganin abin da ya faru da ɗanka.
Baba, kai da kanka ka aikata wannan abun, baba.
Gaskiya ne. Shi isan ya nima nake roƙon dan Allah a yafe mu. Aga a yafe min dan Allah dan Allah. A gafarce ni, a yafe min abin da
In dai ni ce, baba, na yafe maka.
Amira.
Amira.
Na aure ɗana.
Amira.
Amira.
Tashi, tashi.
Tun jiya da daddare Allah ya yaye min ciwon da yake damuna. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ce nake magana. Allah, Allah na gode maka. Allah na gode maka. Ban san me yasa ba, maybe murnar da nake yi ne Allah ya yaye min ciwon da yake damuna.
Allah kai ne abin godiya. Hakika na zalunci kaina. Gaskiya ne. Allah ya yi gaskiya. Domin komai rintsi abin da Allah ya ƙaddara zai faru sai ya faru. Allah mun gode ma. Allah alhamdulillah. Tashi, tashi, tashi Amina. To kuma ina ganin abu na ƙarshe da nake so in faɗi shine ina so in sanar da ku cewar duk dai a ƙoƙarina na ƙoƙarin sake dawo da farin ciki ga su waɗannan yara, kuma a matsayina na uba ga shi Amir da Amiran gabaki ɗayansu, na sanar da ku cewar ni na ɗauki nauyin dukkanin wasu bukukuwa da kuma wasu abubuwa da ake da buƙata da za a yi a wannan ɗaurin aure nasu gaba ɗayansu. Har wa yau akwai tanaji da na yi na mota ga shi ango da ita ma amaryar, duka dai a ƙoƙarin na sake dawo musu da farin cikin da suka rasa shi a baya. Kuma insha Allahu wannan aikin hajji da za a yi na wannan shekara, bizin lahi ta'ala, bayan an ɗaura auren muna sa ran da su za a tashi. Wannan su ne 'yan alƙawuran da nake jin dai sofa zan ɗan iya yi for now da ƙoƙarin dawo musu da farin cikin su.
Mu dai ba abin da za mu ce, Allah dai ya saka da alkhairi. Allah ya biya Alhaji. Allah ya ƙara arziki.
Amin, amin, amin. Ba komai. Amin, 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 amin. Ni zan shiga. Ah, Allah ya samu dace.
Kike ganin za a samu a bikin nan namu? Eh?
Kwana 5,000 mana.
5,000. Ba ki da hankali ne? Me 5,000? Eh?